A to, an baje ta a faifai. Gwagwarmaya ce tsakanin ƙarya da gaskiya. Al'umma su ne alƙalai. Wato 'yan fim da duk wani mashahuri da ya san mashahur ne, ga shawara. Wallahi ku lura ku gane meye ne gaskiya inda take. Ba a samun gaskiya 100%, amma dai ka duba kamanta ta, kuma ka so abin da 'yan uwanka talakawa suke so, shine mafitarka ko a wajen Allah. Wallahi wannan shine shawara ce kyauta. Don wallahi yanzu yadda kan mutane suka waye, ko duk mashahurancinka, duk yanda kake tunani ka kai, wallahi idan baka goyon bayan gaskiya, jama'a ba sa goyon bayan ka. Ku dai saurara.
Zo in baka misali da Mai Sana'a. Haka na gayyace shi zauren nan ya zo, yana yawan in ya je guri ya ce saƙon mai girma mai ba shugaban ƙasa shawara kaza kaza. Ce zo ka gaya mana a zauren nan menene saƙon ne.
Tara a masallaci na gan shi ai wannan abu.
Eh, yayi. To ina ga ya kasa zuwa ya kare ko kuma ya faɗi wasu abubuwa, saboda abin da ni nake lura, yawanci mutanenmu me suke duba? Self interest ɗinsu. Ina zaune nan, Mai Sana'a ni ma'abocin kallon fina-finan shi ne, muna ta kallon har yana tun yana CD yana kawo mu, ya koma YouTube, na bi YouTube yana tura mana, mutane kuma suna bibiyar shi, suna kallon abubuwan shi. Sai zamanto ya sauka a layin ya koma siyasa. Da wasa da wasa ya dinga complain cewa an kafa gwamnati, ya tallata gwamnati, ba a yi mai komai ba. Daga ƙarshe dai duk muna gani, tunda abun yana posting shi ba da sirri, aka kirawo shi. A tunanina da aka kirawo shi, ai ya kamata a biya shi ne na wahalar da ya a baya aka kafa gwamnati, sai ya dawo ya ci gaba da
Aka ba shi sabon aiki.
Sai aka ƙara ba shi sabon aiki. Ni da na zauna da shi, abin da zan tambaye shi kenan: me isa wancan wahalar da kai a baya, ku duk ko me aka baka, ai biyan ka aka yi, bai kamata kuma ka ƙara ɗauko ta
Wani sabon aiki ana biyan ka akan sa don wannan shin yanda yake hakiki cewa biyan akai.
Ya zo lokacin biyan ka wani abu da aka To akwai irin ƙungiyoyi da ake a cikin Kannywood ɗin, za ga an amfani da sunan Kannywood. Kamar kwanakin baya da ni muka yi wata ƙungiya da ake cewa 13 13, duk da dai ba mu ɗauki sunan Kannywood ba. Amma akwai wayanda su recently sun yi amfani da Kannywood ɗin, suka ce Triple R ne Kannywood for APC. So kaga sun amfani da Kannywood ɗin, wanda ya jawo kace na ce musamman social media, tunda ana ganin yanzu duk wanda zai tallata gwamnatin APC kamar bai da kishi ko bai san ciwon kanshi ba da dai sauransu. Sai wasu suke wa mutanen Kannywood ɗin gabaki ɗaya kuɗin goro. Kana ɗaya daga cikin wanda na ga ba su ji daɗin wannan abu. Me za ka iya ƙara a
Wallahi na ji ba daɗi. Dalili kuwa na yi maganganu ma, saboda muna da group group namu na cikin masana'antar. Akwai wani babban group ɗinmu da ake kiransa Kannywood Vanguard. Na yi bayanai da zan iya yi, wanda bayanan ma wasu sun ja min baƙin jini.
Kamar saboda iya maimaita mana su.
Yawa, na ce wato abubuwan da ya kamata bai kamata.
Al'umma, kun ji Kun dai ji ta bakin Ali Jita, kun dai ji abin da Ali Jita ya ce, kun dai ji ta bakin Ali Jita. To ga mutumin ku shi kuma mai ɓarota, wannan ai shi ne mai ɓarota. Kawai daga faɗan gaskiya sai cibi ya zama ƙari mai sana'a. Daga faɗan gaskiya.
Allah hakkin da ka taso Kake al'amuranka, wa ka taimaka?
Ku dai saurara 'yan uwa.
Na farko, Ali Jita mai bunu a gindi fa baya ne, shine wai yake neman gudunmawar gobara. Mai kashi wai a gindi shine shi yake wa mai tusa dariya. Kana bani mamaki, Ali Jita, a rayuwata ta duniya, ko in ce kuna bani mamaki na al'amarin rayuwa. Ba za ku tsaya akan al'amarin abin da ya shafe ku ba, sai al'amarin ku na wani. Ina ruwanka da tallan da nake na al'umma cewar a wayan musu da kai? Ina ruwanka? Kai ka sa ni, ko kai ka samo mun wurɗar? Ko a gidanku ake bani kuɗin? Ko a gidanku nake cin abinci? Ko kuma ka damu da rayuwar iyalina? Ka taɓa kira na ka ce ya iyalina yake, ya rayuwata take? Ka taɓa tambaya ta? Me yasa kuke yin abu na rashin ilimi a rayuwa? Me yasa kuke yin abu na rashin tunani a rayuwar duniyar nan? Dan Allah dan Annabi, Ali Jita, har kake al'amuran ka, ban taɓa zuwa gunka neman wani abu ba. To me yasa kuma za ku sa mun ido, ku sa mun jaraba da zalama da bala'i akan al'amurana? Ni wallahi Rara ma mamaki yake bani. Na rantse da Allah da Annabi, da yake da ma ya zo ma wai daga baya yake cewa a zo a yi wani tafiya a haɗa kai. Tunda duk abin da aka zo za a yi na haɗa kai sai kun lalata, ba kwa ka al'umma ci gaba, kuma ba kwa son ci gaban al'umma. Ku ya zo ya ce a zo a tafi a kungiyance a taimaki al'umma, kuka zage saboda kin Allah kuka lalata tafiyar. Yanzu an zo ana yin wata tafiyar za a taimaki al'umma, ba kwa so dan bala'i da masifa.
Kuma wannan wanda kuke wannan abin ya fi ku. Har ku mutu ku koma ga Allah ba za ku yi abin da Rarara yake na taimakon al'umma ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ji na rantse ma. Ya gina masallaci, ya gina al'umma, ya gina 'yan garinsu. Da ka tashi fa, a 'yan uwanka akwai wanda yake jin yunwa. Ali Jita, ka tafi kallon ban Real Madrid dan ka burge duniya. Ka tafi Real Madrid, ga 'yan uwanka suna cikin yunwa, kuma aka ci madarin. Abin takaici, abin haushi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, Ali Jita, idan ba ku fita daga harkata ba, da kai da ɗan kanzaginka nan fa ya fito idan duniya fa.